Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Ni da Yaya Arman, kashi na 44. Bayan magarba aka wuce da Maryam gidan mijinta da ke nan garin Yola. Wajen 8 da wani abu Mummy ta sanya Aira ta je ta wanka da ruwan turaren da ta haɗa mata. Bayan ta fito ta bata atamfa mai kyau ta sa tare da yafa mata mayafi. Kama hannunta dai suka fito falo inda ta tarar da Arman. Yana gefen gwaggo yana janta sai babba da yayi Momi. A kunya tayar ta da shi da su suka amsa cikin mutunta. Momi ce ta ce, to abin da ya sa muka yi zaman na akan hukuncin da na yanke na inda za ku zauna ne. Ba za ku zauna a nan ƙasar ba, London za ku tafi. Na riga da na sa an buga muku biza da fasfot ɗinku. Na sa an yanka muku tiket, gobe insha Allah jirgin ku zai tashi da misalin ƙarfe 12 na rana. Ba za ku da ba har sai mun ga yadda hali ya yi. Sai mun gama da matsalar iyayenku tukunna. Da mamaki Arman ya ce, Momi, London kuma? Haba Momi, mu fara zama a Abuja mana. Ba za ku zauna ba nan, na riga da na gama yanke hukunci. Hankalinku zai fi kwanciya a can. Amma Momi, wajen aiki na fa kin san ya kamata na koma a wajen aiki. Tunda sun mana uzurin rashin lafiya ta. Yanzu da na warke ya kamata na koma. Na gama da wajen aikin ka, san dama sun san baka da lafiya. Tunda har daga can wajen aikin naka wasu sun je duba ka kana kwance. Wani kana kwancen. To zaton sa har yanzu baka da lafiya, sannan jiya na samu mun yi waya da matar president akan baka da lafiya har yanzu. Ta ce babu matsala, duk sanda ka warke zaka koma kan aikinka. Har ma bayan nan ta bani shi mai girma president din, shi ma kuma ya maimaita min hakan akan duk sanda ka warke zaka koma kan aikinka. To ai kaga ba mu da matsala da wannan ko? Sannan kaga har yanzu albashinka yana shigo maka duk wata. A jiya zuciya sauke dan dama matsalar shi wajen aiki ne kawai. To Momi. Momi ce ta kalla ta ce, dota lefanki ya za a yi da shi, na za a kai miki shi? Ƙasa ce da kanta hankali ta ce, Momi, duk yanda kuka yi. A ake za ki magana, kin ga ya hakkin ki ne. Na ga sun yawan da ba za ku iya tafiya da su ba ne. Shawarar da na yanke za ku tafi da akwati huɗu ne kawai. A saka abubuwan da suka fi muhimmanci, sauran kuma sai ki faɗa inda za a aje miki. Cikin jin kunya ta ce, Momi, Allah duk inda kika ajiye su yayi. Arman ne ya ce, bari na ari bakin ta ki ajiye mata a wajen ki kawai Momi. Kallanta Momi ce ta ce, kin ji abin da ya ce hakan ya miki? Gyaɗa mata kai ta yi. To masha Allah. Sannan babban ne ya ɗora musu da nasiha akan su zauna da juna lafiya da amana. Inda Momi ta ɗora da cewa ga kuma amanar iyata nan na baka. Kar ka sake ka ɓata mata. Murmushi Arman yaran shi ya ce, ai Momi ba na amanar cuti ma ɓata baki ke. Nan da yan uwa suka yi musu nasiha tukunna kowa ya nufi wajen kwanan shi. Kama hannun Aira Momi ce ta nufi ɗakin da ta sauka inda lefan suke. Ganin Momi ta wuce da Aira ya sanya Arman shi ma komawa masaukin shi. Ya so a ce ɗakin su Maryam Aira ta koma ya samu damar keɓewa da ita. Amma yadda ya ga Momi ta rirriƙe ta ya sanya bai tanka ba. Suna shiga Momi da kanta tare da Murja da Hasina suka kama mata ta dinga fito da akwatunan tana buɗewa. Tana tambayar Aira ta faɗa abin da take buƙata a saka mata wanda za su tafi da shi. Ganin kunya take ji ya sanya Safina taya ta zaɓen kayan. Ɗinkakku kala 15 kawai aka saka, sai ƙananan kaya akwati guda su ne ma suka fi yawa. Sai underwear da ina da sauran abubuwan amfanin yau da kullum. Akwati uku aka cika. Na Momi ta ce ma huɗu, na Momi cewa ce huɗu ya yi yawa. Sauran abubuwan ya sai mata a can. Sai da suka gama mata fakin ɗin goma tukunna Momi ta sallama su Murja. Kama hannun Aira Momi ce ta ce, ɗago ki kalle ni. Sannan ki saurare ni da kunnen basira, nasiha ce zan miki ta ya da uwa. Ba wai sirrin kake ba. Aure da kika sani ɗan haƙuri ne idan kin haɗa da biyayya. Na san ki baki da matsala Aira, ki ƙara akan kyawawan halayyarki da na san ki da su. Sannan ki dage da tsafta, kar ki sake ki yarda mijinki ya ga ƙazantarki. Duk ƙanƙantar ta kuwa. Sannan ki dage da gyaran jiki, mace 'yar gyara ce. Mu kuma manyan nan da ke ga mu gyarawa muke, bare ku yara. Ki dage da tsafta, iya girki, iya kwalliya, kissa da kisisina. Jan ajin da jan ajin mu na mata. Ki kama mijinki a hannu kam yanda ba zai taɓa jin sha'awar kallon wata a waje ba.
Idan ba ke ba. Sannan zaman aure dan haƙuri ne, ki gani ki ki gani, ki ji ki ki ji. Ki gauda idanunki, sannan kar ki yarda wata ta samu ƙofar raba ki da mijinki. Arman yana son ki so ba ni wasa ba Aira. Ki kama mijinki, kar ki sa yarinta ko shin kin ji? Sannan ta janyo wata leda ta buɗe ta fito da katotuwar kwalbar muski. Ta miƙa mata ce, kin ga wannan farin muski ne mai matuƙar amfani. Kar ki sake ki yi wasa da shi. Ko da ya ƙare kar ki yarda kwalbar. Duk shagon da kika nuna musu zaki same shi. Ya kasance kullum kina amfani da shi, kin dai gane ko? Ƙasa Aira ce da kanta cike da kunya ta kiɗa mata kai. Aje kwalbar momi ce sannan ta fito da wasu magunguna cikin hikima duk ta shiga yi wa Aira bayani yadda za ta yi amfani da su. Inda ta haɗe mata su waje guda don kar ta manta ma rubuta mata yadda ake amfani da su cikin wata akwati ta sanya mata su. Kin gan su nan, sannan kar ki yarda ya gani ko ya san kina amfani da su, kin ji? Da kun je ki samu waje ki ɓoye su. Yana mata kai Aira ce tana goge hawayen da suka zubo mata. Tabbas ta san ta yi sa'a surika mai ƙaunarta. Kallon ta momi ce ta ce, ki min alƙawarin duka za ki amfani da abin da na baki. Cikin murya mai shirin yin kuka ta ce, insha Allah momi. Wanka ta ƙara sa ta tayo da ruwan turaruka, bayan ta fito ta sanya kayan bacci ta haye gado. Momi ta ce, kwanta, sannan kwanta ki huta sosai saboda kin ga gobe za ku yi tafiya. Bacci ne mai daɗi ya ɗauke Aira. Ɓangaren Arman kuwa kusan kwana yana sallar godiya ga Allah. Washe gari ƙarfe 11 ta musu a airport. Momi ce ta riƙe hannun Aira sosai. Aira ta kyau cikin tsadaddan lafaya baka. Kasancewar ta fara gashi ta sa bakin abu sai ta kyau sosai. Sanye take da dogon takalmi, fuskar ta rufe, ita ma momin sanye take cikin lafaya. Ita kuma fara, ita ma sosai ta kyau. Shi kuma Arman sosai ya kinje cikin babbar riga milik. Shi ma ya yi kyau sosai. Sai da suka tsaya nan aka shiga ɗaukan su hotuna saboda tarihi, ba don a ɗora ba. Babba ma da su gwaggo sun yi musu rakiya tare da kannan mami. Jirgin su zai tashi har an fara kira kirayen suna, hakan ya sanya Arman ya fara bankwana da iyayen nashi. Har ƙasa ya durƙusa ya taba kafar momi, murmushi ta tare da taso ta shafa kan ta ce, Allah ya muku albarka. Ya sanya albarka cikin rayuwar auren ku. Ya sanya baɗiwar haka suna muka zo, ina ƙara faɗa maka dai ka riƙe min ya amana. Murmushi ya ce, amin, na gode momi, ba zan taɓa gajiya da gode miki ba. Mun gode, insha Allah kuma zan riƙe miki da amana. Ana hannuwan shi da na yaran momi ta yi. Ta ce Allah ya muku albarka, ku riƙe juna da amana. Rungume momi Aira ta ganin za a tafi ta fashe da kuka. Rarrashinta ta fara yi ta ce, ki yi shiru kin ji dota. Allah ya muku albarka, ku je jirgin ku zai tashi. Insha Allah idan na samu dama zan dinga zuwa ganin ku. Allah ya muku albarka. Cikin shekar kuka Aira ta ce, mun gode momi, Allah ya saka da alkhairi. Ba mu da bakin da za mu iya gode miki, ɗin uwa ce ta garin momi. Ta ƙarasa faɗa cikin kuka. Yadda momi ta so darewa sai da ta sanya ta kuka, da kirar mana ya samu ya raba Aira da momi. Wanda shi ma ji yake kamar ya kuka. Har suka shiga jirgi momi na ɗaga masa hannu, shi ma yana mata bye bye. Aira ko tana jikin shi ta nemi shi kuka. Ko a jirgin ma da ƙyar ya samu ya lallashe ta ta shiru. Kasancewar kujerar su na kusa. Hakan ne ya sanya ta lafewa a jikin shi. Ba ɓata lokaci jirgin su ya ɗaga zuwa sararin samaniya. A Lagos jirgin su ya sauka, wanda daga can suka ɗaga London. Tafiyar awa 6:30 ta kai su ƙasar London, wanda Aira baccin ta sha jikin Arman. Ko da suka isa sai da ya tashe ta. Hannunsu magana da na juna suka fito, a lokacin baka ganin komai sai haske. Alamun su ƙasar ma dare ne. Amma kuma kamar rana don ko harkar shi yake. Karewa wajen kallo ce ta ce, yaya ƙasar nan ta haɗu. Ɗan mazanin ta ya hannu ta ɗan yi ƙara. Ya ce, sorry to. Murmushi ya ce, kin san ma laifin ki da kika yi. Dan gabar da kai ta ce, bacci ba kika ke mun. To ya haƙuri, ka san dai baccin gajiya ne. Sai kuma me?
Sai kuma ta murmushi ta ce, "Ya haƙuri, ka san na saba ne." Watan yayin da ta ce domin ai ya mata gargaɗi akan ta daina kiran shi da ya daga ranar da aka ɗaura. "Zan daina insha Allah." Har suka fito daga ya faɗa, Aira sai kalle kalle take. Taxi Arman ya tara musu bayan sun shiga, ya faɗa musu unguwar da zai kai su. Ko da suka isa bakin gate ɗin gidan sosai Aira ta zama a 'yar ƙauye. Dan gida ne na alfarma. Tun daga wajen shi. Ƙwanƙwasa Armani bayan minti 2 ba baturen mai gadin ya fito. Yana ganin Arman ne ya fara fara'a. Cikin harshen Turanci ya musu barka da zuwa. Hannu Arman ya miƙa musu da bayan shigar su gidan, cikin harshen Turanci ya gaishe da Aira. Ta amsa da yaran. Arman ko jinjina mishi da hannu ya ce, "Gaskiya kana kula da gidan yadda ya kamata." Shi ma godiya ya nan ya shigo musu da akwatunan su. Yayin da su kuma kai tsaye cikin harabar gidan suka nufa. Madaidaici ne, ya tsari da shuke-shuke gwanin burgewa da sha'awa, ga tsarin gidan shi kanshi abin kallo ne. Ga wajen fakin ɗin motoci wanda zai ci huɗu. Wannan gidan ɗaya daga gidan Arman ne da ke ƙasar London, saboda daji ma yana da nashi gidajen uku. Kasancewar suna yawan zuwa hutu ƙasar. Darmo da ya amfani wajen buɗe ƙofar falon. Ai su tsaye Aira ta yi, domin kuwa aljannar duniya za a kirawo wajen. Ya haɗu sosai iya tsaruwa, domin baki ma ba zai iya faɗan tsaruwar wajen ba. Tsawon rayuwarta ba taɓa ganin irin shi ba. Ga kuma komai na ciki an canja shi ya zama sabo. Amma kuma zuma gidan yayi da kayan ɗakin yanda yake kamshi kamar damawa da mutane a cikin shi. Murmushi ya sakar mata don son tabbatarwa mai gadi ya kwala a kira. Bayan ya zo ya tambaye shi wa ya sanya aka gyaran nan. Hajiya ce ranka ya daɗe, ita ta zo da masu gyaran, aka cire komai na gidan aka sanya sababbi. Sannan ta ɗauki wanda yake zuwa kullum yana gyara gidan, na ga har ciki yake shiga, yanzu ma bai jima da tafiya ba. Ya ce Hajiya ce ta aiko shi. Murmushi Armani yana ƙara jin soyayyar mahaifiyar ta sharan shi. Ya ce, "Za ka iya tafiya." Ana ma sosai ta ji ƙauna da soyayyar momi na ƙara nukuwa cikin ranta. Allah sarki momi, ta mata abin da iyayenta za su yi mata. Cikin falon suka yada zango inda Armani sauke na naira jiya zuciya. Da gajiya, Aira ya janyo jikin shi ta zauna domin dukansu sun gaji. Ba su yi hutawar minti 5 ba ya miƙe tare da ita. Ɗakunan suka shiga ɗaya bayan ɗaya, dama bedroom huɗu ne. Na farko sosai ya kyau, kayan cikin ma na ban mamaki ne. Haka suka yi ta zagaya sauran ɗakunan, kowanne da irin kalar kayansa. Ɗaya ɗakin kuwa na hudun gadon yara guda huɗu ne, kowanne da durowa da abubuwan wasa burjika ɗakin na wasan yariya. Dariya sosai ya rage ta ce, "Allah ya bar mana momin wannan ɗakin kuma ko na waye, jifa duka kayan yara ne a ciki." Rungume ce tare da ce mata, "Na yaranmu ne da za mu haifa, kika sani ma ko kwanan nan za mu sami yaran ko mu samu twins?" Rufe fuska ce ta ce, "Kai mazuma." A hankali ya ce, "My wife kenan." Murmushi ta yi, shi ma ya mayar mata cike da so da ƙauna kama nan da suka fito falon. Kallon shi ta ce, "To ina ne bedroom ɗina?" Harara ce ya ce, "Ai babu rabon, ai ba za mu raba bedroom ba. Kowanne da ke gani na kowanne ne, ki saka kayan ki inda kike so, ni ma na saka nawa inda na so. Ni da ke kin manta abu ɗaya ne?" Murmushi ce tana ƙara jin ƙaunar mijin nata na ratsa kowane sassa na jikinta. Tashi Armani ya dinga shigo da akwati na mikewa ce ta ce, "Mai zuma, na taya ka?" "Rufa min asiri, ina kika taɓa ganin amarya ta yi aiki? Aiki yanzu gimbiya ce, komai sai dai a miki." Cikin shagwaba ta ce, "To ai ni ma bana son na ga bibi na yana walishe da kanshi." Dariya ya tare da nuna mata dantsan shi ya ce, "Kwantar da hankalinki matar mijinta. Ai ba rago kika aura ba, kalli mijin naki akwai ƙarfi." Dariya ya ce sosai ta zauna tana kallon shi har ya gama shigowa da kayan ciki. Tukunna ya zo ya zauna tare da ɗora kan shi kan kafaɗarta kamar yaro. Cikin shagwaba ya ce, "My cutie, ni kuma yanzu ya za a yi da ni?" Dariya ce kaɗan ta ce, "Sorry my boy, ko yunwa kake ji?" Dariya Armani ya ce, "Boy ɗinki na koma kenan ko?" Ɗage mashi gira ta yi. Mike waye kamar wanda aka zunkura ya ce, "Ki je ki shirya.
Ki wanka, ina dawowa nan kusa, ba daɗewa zan yi ba, kin ji? Yanzu zan dawo. Kar ki sallah, ki jira sai na dawo mu yi tare, kin ji? Gyaɗa mishi kai Aira ta ce, da lafiya my hero. Murmushi yana ƙara jin ƙaunar matar tashi. Ya fita ya ɗauki mota. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.